A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalin mu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu daga cikin itatuwan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wani haɗi mai kyau, mai tasiri, ga mai matuƙan mahimmanci ga zamantakewa tsakanin mata da maza, musamman 'yan uwa maza wanda suke fama da faiblesse sexuel, faiblesse sexuel. Insha Allah yau za mu kawo muku wasu sinadarai daga cikin tsirrai na itatuwan gargajiya wanda za ku yi amfani da su, bi iznillahi ta'ala za a waraka biskan wannan matsala ta faiblesse sexuel. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon namu na yau insha Allah. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itaciya guda uku wanda za ku yi amfani da su ba don komai ba saboda magance matsala irin ta faiblesse sexuel, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, rashin shawa mace ko namiji, kasala wurin kusanta idan an je ba a samu a biya buƙata sosai, ko kuma ka gani ƙarancin shawa, mutum baya saurin shawa, ko kuma shawa shi ta zamanto kaɗan ce ba ta da tsawo. Insha Allah za mu kawo muku fa'idodi daga cikin wannan tsirran itatuwa wanda za ku haɗa ba don komai ba saboda ku gyara zamantakewa tsakaninku da iyalanku insha Allah. Wanne ne su itatuwan? Na farko za ki je ki nemi namijin goro, ko in ce ka je ka nemi namijin goro kamar yadda kuka san shi. Ko da wani lokaci ana kawo muku fa'idodi da ka abubuwa da yawa wanda shi namijin goro yana da tasiri ƙwarai a cikin rayuwar ɗan adam, ko in ce a cikin jikin bil'adama. Yau dai za mu kawo muku wannan ne ba don komai ba saboda magance matsala ta saurin inzali ko ƙarancin shawa ko kuma rashin ƙarfin gaba ko kuma rauni bisa ga zamantakewa tsakanin mace da namiji insha Allah. Na farko za ki je ki nemi namijin goron ki mai kyau biyu ko uku ko huɗu, sai ki gyara su. Sannan sai ki nemi asalin lemun tsami. Lemun tsami dai shine citron kamar yadda kowa ya san shi. Sai ki nemi lemun tsami ki daidai gwargwado. Sannan sai ki nemi citta. In son samu ne a nemi citta ɗanya, ma'ana janjambur kenan. Sai ki samu janjambur ki ɗanya ki haɗa su wuri ɗaya. Abin da ake buƙata, namijin goro na a yi rafen shi sosai tare da cittan nan, sai a samu lemun tsami a matsa cikin su, a sa ruwa mai kyau a tace su, a yi su ji. Don ka za a yi su kamar ruwan lemu wanda za a iya amfani da su. Sai ki nemi zumuwa, asalin zumuwa mai kyau, ko shiya ɗaya ko biyu, sai ki sa a cikin shi idan kana buƙata. In baka so za ka iya sa sikari, amma a sa zumuwa tana da mahimmanci sosai a cikin wannan haɗi. Da haka za a iya sha ƙaramin kofi, mace ko namiji, duk wanda ya amfani da shi zai ga cewa bi iznillahi ta'ala wannan matsala ta rishin ƙarfi ko kuma raunin gaba ko kuma ƙarancin sha'awa Allah ya kama ƙarshen ta insha Allah. Da haka za ku yi ƙoƙari ku je ku nemi wannan itatuwan da muka gaya muku ku yaɗi da su, bi iznillahi ta'ala za a samu waraka akan ƙarancin sha'awa, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, kasala, ƙarancin kai, kowane irin matsala kake da ita idan ɓangaren zamantakewa tsakaninka da matarka ne, insha Allah in kai aiki da wannan haɗin za ka ga cewa an samu biyan buƙata. Muna tare da ku insha Allah, ku je ku jarraba ku gani. Kamar yadda muke gaya muku ne, bi iznillahi ta'ala duk wani haɗi da kuka ga muka kawo muku cikin wannan tashar tamu mai albarka yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau sosai. Wato mujarrabi ne, an jarraba shi. Duk wanda yake so ya je ya jarraba ya gani, zai samu biyan buƙata cikin wannan haɗin insha Allah. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku tarbe mu a gaba, za mu kawo muku sababbi insha Allah.